Babu wani abu a cikin hankali da zai kore wannan cewar za a iya ganin nasa.
والدليل على جوازها في الدنيا.
Kuma dalili a bisa wato halaccin hakan na cewar za a iya ganin Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin duniya shine roƙo ko tambayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yi, wanda ƙila da babu, da ba roƙo, da ba zai yiwu ba, ba zai tambaya ba.
قال موسى عليه السلام.
Da ba zai yiwu ba, ba zai tambaya ba. Dalilin yiwuwar shine dalilin tambayar. Saboda haka shine ya ce rabbi arini anzuru ilaika. Da ba zai yiwu ba, zai roki Allah ba. Na'am.
لها ومحال أن يجعل نبيا لا يجوز على الله.
Ice tana nan tabbatacciya kuma ya koru a ce annabin Allah Maɗaukakin Sarki bai san abin bai halatta bai roki Allah. Eh, ka san kusancinka da mutum ko da abu shi yake sa ka san kaza mai yiwuwa ne, kaza mara yiwuwa ne. Ko ni ko kai akwai tambayar da in wani ya zo ya ce yana da roƙo kaza ko tambaya iri kaza, kai da kanka za ka ce masa a gaskiya kar ka je gun wani, abin nan ba zai yi. Inda wanda ya san meye mai yiwuwa a gurin Allah, meye mara yiwuwa, Annabi Musa zai sani. Sai ya ce to bai zama abin jahilta ba Annabi Musa a ce bai san da haka ba. Na'am.
وما لا يجوز عليه.
Da kuma abin da baya halatta gare shi.
بل لم يسأل إلا جائزا غير مستحيل.
Bari dai yana tambayar sa ne abin da ya san zai yiwu ba abin da ya san zai kori ba.
ولكن يريده مشاهدته من الغيب.
Wannan tambayar sau da yawa annabi kan tambayi Allah wani abu, yana tambayarsa ne dan ya san zai yiwu kalmar nan liyatma'inna qalbi ita ce za ta yi aiki. Kaga Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim ya tambayi Ubangiji. Malam Bakwa ya ce ya rabbi, qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Allah ina so ka nuna min ya kake raya matacce. Kaifa tuhil mauta. Allah idan an mutu ya ake tashin mutum a raya shi? Sai Allah ya ce masa, sai ce qala liyatma'inna qalbi. Allah ina tambaye ka ne dan zuciyata ta nutsu. Domin shi Allah ce ma awalam tumin, baka yadda ba ne ba ko baka yi imani ba? Yace a Allah na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, kawai ina tambaya ne dan zuciyata ta nutsu. To wato annabawa sukan tambayi Allah abin da sun san zai yi. Kaga shi Annabi Musa, Annabi Ibrahim ai tambayar da yawa Allah ke. Kamar yadda Allah ya ce iz qala rabbi wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta. Qala awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah ya ce baka yadda ba ne? Ya ce a'a na yadda ne kawai dan ina so zuciyata ta sake nutsuwa. Kuma cikin ayar yana da nuna ma girman Annabi Muhammad. Duk mafi rinjaye idan ka ji Allah ya ce man balarab sallallahu ka ji Allah yana cewa wa iz qala wa iz, to Allah yana cewa manzo Allah ka tuna ne. Shi kuma duk sanda aka ce ma ka tuna yana nufin a gaban ka aka kenan. Shi yasa zaka yi ta ji Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun. Ya Rasulullahi ka tuna lokacin da na ce mala'iku kaza mana. Kaga wannan Allah yana ba manzo Allah labarin da ya san an yi a gabansa ne. Sai ce marwa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Ya Rasulullahi ka tuna lokacin da na ce Annabi Adamu yayi sujjada mana. Ko Allah ya ce wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Ka tuna lokacin da na kuɓutar da wato mutane daga hannun fir'auna. To Allah duk sanda ya ce wa iz alqur'ani yana nufin uzkur ya Muhammad. Shi kuma duk sanda aka ce ka tuna to yana nufin a gaban ka akai. Kaga kenan kauni da kasancewar ta mafi rinjaye duk a gaban manzon Allah Allah ya shi. Shi yasa sai ya ce masa wa iz qala Ibrahim. Nabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka nuna ya kake raya matattu. Sai ya ce baka yi imani bai ce a na yi Allah walakin liyatma'inna qalbi, na yi ne dan zuciyata ta nutsu. To sai Allah ya ce masa fa khuz arba'atun min at-tayr fasurhunna ilayka summa ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a summa du'uhunna ya'tiyaka sa'aya. Ko Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan Tsuntsaye, ka samu tsuntsaye guda huɗu. In ka same su, ka haɗe naman su guri guda, ka dake shi, ka haɗe shi guri guda. Sannan sai ka ɗauki kowanne kan tsuntsun da ka yanka, sai ka ɗora shi akan kowane dutse. In ka ɗora, Allah ya ce summa du'uhunna, sannan sai ka kirawo su. Misali yanzu a ce ka haɗa kan tattabara da kaza da hasbiya da bainu. In ka tashi sai ya ce ka haɗa su guri guda. In ka haɗa su guri guda, cif ka ba su, sai ka haɗe naman, sai ka ɗora kan kowanne, za ga ya zo. Kuma Allah da ya haka, manzo Allah, Annabi Ibrahim da ya haka, duk wacce ya kira zai ga naman jikinta ya fito ya tafi jikinta ya zauna. Shi yasa ko da an yi kabari guda ɗaya, za ka tar makabarta wani lokaci in ta shekara 40, 50, sai ka ga ta baje. To an da dama za a iya yin sabon haka a zo a sake sa wani a ciki. Wannan haɗuwar wani da wani ba zai cutar da Allah da kuma ba, ko ba zai hana ku ranar alkiyama Allah ya sake tashin ku ba. Allah kawai kiran sunan kowa zai, ana kiran sunan kowa kawai tasowa zai. To duk annabin Allah, ba annabin da baya roƙon Allah zai roƙi Allah abin da ba zai yi ba. Duk annabi zai roƙi Allah ne abin da ya san shi wannan abin shine mai yiwa. Na'am.
من الغيب الذي لا يعلمه إلا الله.
Daga abubuwan da suke ɓoyayyu da wanda suke a fili, wanda babu wanda ya san su sai Ubangiji maɗaukakin sarki.
قال له الله
Faƙala lahu Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa ba za ka ganni ba,
ولا تهتم
ai ba za ka iya ɗauka ba, ko ba ka da ƙarfin da idanka zai iya gani na.
ثم ضرب له مثلا بما هو أقوى
Sannan sai buga masa misali da abin da yake mafi ƙarfi gare shi
في موسى
daga wato abin da yake wato ginuwa a cikin Annabi Musa, kuma mafi tsayuwa shine dutse.
أصبة وهو الجبل
Sai Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai buga masa misali da me? Da dutse, don wai ka gane cewar da nan Musa ya gane za a iya gani na a duniya, amma idan da zai iya gani na sai yana da ƙarfin gaske, sai mai ƙarfi ne. To da Allah ya tashi dan ya gwada masa misali sai ya ce to in kana so ka gani, to ka kalli zuwa dutse. Idan dutse ya ɗauka ta, to za ka gani. Na'am.
وكل هذا ليس فيه ما يحيل رؤيته في الدنيا.
Wannan duk zantukan baya zama abin da yake kawo kokonto ko koruwa a cikin ganin Ubangiji maɗaukakin sarki a duniya.
بل فيه جوازها على
Bari dai wannan yana nuna halaccinsa a dunkule.
وليس في الشرع دليل
Babu kuma a cikin shari'a wani dalili mayanki wanda ya yanke ce ba za a gani ba,
على استحالتها
ya zama wato yankakke a bisa korewarta ko kuma hannuwa gare ta.
ولا امتناعها كل موجود رؤيته جائزة.
Bari dai dukkanin abin da yake samamme, dukkanin abin da yake samamme, to a gan shi mai yiwuwa ne, a ce ba za a gan shi ba shine korare.
لا غير مستحيلة.
In tun da ka ce akwai Allah, to kenan za a gan shi. Amma in ka ce babu shi, to shine ba za a gan shi ba. Akwai abu, duk abin da a hankalce ka ce akwai kaza, to ganinsa mai yiwuwa ne. Amma in ka ce babu, ka ce kuma a gan shi, to shine ba zai yiwu ba. Na'am.
ولا حجة من استدل على منعها.
Kuma wanda duk suke kawo dalilin cewar ba za a iya ganin Allah ba a duniya, ba su kawo wata hujja ƙwaƙƙwara ba, kawai sai dai faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لا تدركه الأبصار.
Gannai ba ta iya riskar Allah Maɗaukakin sarki.
إلى تفاوية في الآية.
A cikinsa ba sai da aka samu saɓanin malamai a cikin tawili da fassarar ayar.
ليس يقتضي قول من قال في الدنيا
Ai babu wani hukunci da yake tabbatar da cewa faɗin wanda ya ce ba za a gan shi a duniya ba ne.
قال في الدنيا لا استحالة.
Bari dai a duniya ba zai gani ba.
وقد استدل بعضهم بهذه الآية
Wasu malamai sun yi nuni a cikinta ko sun shiryar a cikinta da wasu ayoyi a kan kinkanta da suke cewa
على جواز الرؤية.
cewa za a iya ganin Ubangiji. Ita wannan latu durukul absarin, wasu malamai sun ce ba za a iya gani, wasu sun ce za a iya gani. Na'am.
وعدم استحالتها على الجملة.
Ko kuma wato koruwa ko hanantuwa gaburan ganin sa a dunkule.
قد قيل
Hakika an faɗa
لا تدركه أبصار الكفار
Ma'ana la tudriku da aka ce la tudriku la absaru, ana nufin idanun kafirai ne ba za ta iya ganin Allah ba, amma ba idan musulmai ko muminai ba. Na'am. Na'am.
وقيل لا تدركه الأبصار.
Wakila aka ce ai idanu ba za ta iya riskarsa ba, ai ba za ta iya kewayewa a cikin lamarinsa ba.
لا تحيط به. هو قول ابن عباس.
Shine faɗin Abdullahi ɗan Abbasu.
وقد قيل
Wakila haƙiƙa an faɗa gannai idanu ba ta riskar Ubangiji.
لا تدركه الأبصار وإنما يدركه المبصرون.
Haƙiƙa masu gani da zuciyarsu ne suke iya ganinsa.
كل هذه التأويلات
Dukkanin waɗannan fassare-fassare da aka gani
لا تقتضي منع الرؤية
ba ta hukunci akan cewa ba za a iya ganin Allah Maɗaukakin sarki ba, ko kuma ta zama koruwa gare shi.
واستحالتها. وكذلك
Hakanan dai
لا حجة لهم بقوله تعالى لن تريني
babu kuma kafa hujja da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ce lan tarani,
وقوله تبت إليك
da faɗinsa da ya ce tubtu ilaika. Na'am.
لما قدمناه.
Cikin abin da muka gabatar maka.
ولأنها ليس على العموم.
Babu gare shi cikin abin da yake gamamme.
ولأن من قال منعها لن تراني في الدنيا.
Kaga wanda suka tafi akan kalmar lantarani, to sun tafi akan cewar ba za a ganni ba ne a duniya ba. Na'am.
إنما هو تأويل.
Wannan ma wani fassara ne daban.
أيضا فليس فيه نص الامتناع.
Kuma dai babu wani nassi kai tsaye wanda ya ce ya hana ba zai yi ba. Na'am.
وإنما جاءت في حق موسى.
Hakika ta zo a cikin haƙƙin Annabi Musa alaihi salatu wassalamu kaɗai. Allah ya ce masa lan tarani makhsusatun bi Musa alaihi salatu wassalam. To fa kaifa yastadillu biha alam tina'i ru'yatihi mutlaqan fi dunya wa ghayriha ya qazatan wa manaman. Na'am.
وحيث تتطرق التأويلات
Kuma wannan yana baka dama na samun wato hanyoyi da za ka yi tawilin wannan aya
وتصور الامتناع
wacce take zama abun ɗoruwa cikin samuwar hakan.
وليس للعقل إليه سبيل.
Babu yankakken hanya gare shi akan ta.
وقوله تبت إليك
Da yake cewa tubtu ilaika,
أي من سؤالي.
ai daga tambayar da ne maka ya Ubangiji nake ce maka arini anzur ilaika. Na'am.
ولم تقدر به.
Mutuƙar ba ƙaddarawa kai in gani ɗin ba, ba ƙaddara masa ya gani ba kuma ya roƙa. Shine sai yake cewa Ubangiji ina tuba gare ka cin roƙon da ne maka wanda bai kamata na roƙe ka ba. Na'am.
وقال أبو بكر الهذلي
Abubakar al-Hudhali yake faɗi a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki lan tarani, ce ba za ka ganni ba.
لن تراني أي ليس ببشر أن
Ai ma'ana idan wata halitta ta mutum ba za ta iya gani ba na ba ta ganna a cikin duniyan nan,
ينظر إلي في الدنيا لأنه من نظر إليه مات.
domin duk wanda ya ganni su ya mutu. Ta ruwayar ce wai duk wanda ya ga Allah su ya mutu. Saboda haka to a duniya ba za a iya gani na ba, amma a lahira za a gani. Wujuhu yawma idhin nadira ko ila rabbiha nadira. To shine. Na'am.
وقد رأيت لبعض السلف.
Haƙiƙa wasu daga cikin bayin Allah da suka gabata da wanda kuma suke majinkirta wanda suka biyo bayansu suna cewa
ما معناه أن يريده تعالى
muna ganin ma'anar wannan ba tana nufin ma'anar ganin Ubangiji a duniya ba ne ba.
يمتنع من في أهل الدنيا.
Abin da isa ido ba za ta iya ganin Allah ba ko mutum ba zai iya gani ba saboda raunin yadda jikinsa yake a duniya. Kamar yadda Allah ya ce khuliqal insanu da'ifa, ko mun halicci dan adam da'ifan rarrauna, ya ce to wannan raunin ba zai iya bashi damar ya iya gani na ba, in ji Allah madaukakin sarki. Sai an sake masa sabon zubi amma garan bawul, sannan ido za ta iya ganin Allah. Na'am.
وقواهم.
Kuma da ƙarfinta
وكونها متغيرة على
da kuma da faɗin da yake cewa ba za ta gan shi a lahira ba sai an juya ta. Da manzo Allah ya gaya mana duk ɗan adam musulmi wanda zai shiga aljanna Allah zai canza shi zuwa kala huɗu. Zai canza shekarunsa ya zama irin na Annabi Isa 35. Na biyu, zai canja zubin jikinsa ya zama zubin jikinsa irin na Annabi Adamu ne.
Tsawo kamu 60, faɗin ƙirji kamu 40. Na uku, zai canza masa kyan jikinsa ya zama kyansa irin na Annabi Yusuf ne. Na huɗu, zai canza masa ɗabi'a ya zama yana da ɗabi'an manzon Allah. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya canza ɗan adam zuwa su bi huɗu, sannan zai shiga aljanna kuma sannan zai ga Allah. Na'am.
عرضا لآفات ونفايات
Abubuwan da suka aka kawo su wanda suke wato na illoli ko kuma ƙarewa.
لم تكن له قوة على الرؤية.
Sani dai ba shi da ƙarfi da zai iya ganin Ubangiji.
وكانت الآخرة
Idan ya zama a lahira ne aka sake tsara masa jiki tsarawar jiki fiye da na farko,
رقبوا تركيبا آخرين قوة ثابتة باقية
kuma aka azarta shi da ƙarfi wanda yake matabbaci kuma tsayayye wanzajje,
أما أنوار أبصارهم وقلوبهم
kuma aka cika masa wato haske da yake cikin idansa da zuciyarsa na ganin Ubangiji
وقلوبهم وقلوبها.
da zuciyarsa, sai a ƙarfafa zuciyarsa na ganin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وقد رأيت نحو من هذا في بن أنس رضي الله عنه.
Haƙiƙa ice haƙiƙa mun ga irin wannan a cikin ruwayar da Sayyidina Anas dan Malik ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa
قال: لم يرى في الدنيا.
ai ma'ana da ya ce mallan tarani, ma'ana ba za a ganna a duniya ba, li'annahu baqin, domin shi Allah wanzajje ne, wala yural baqu bil fani. Allah wanzajje ne, shi kuma ɗan adam a duniya mai karewa ne. Sai ya ce to yana nufin ba za a iya ganin sa a jikin da zai kare ba, amma ka je lahira jikin da yake wanzajje ba karewa, to sai ga Ubangiji wanda baya karewa. Na'am.
ولا يرى الباقي بالفاني.
Wanda yake wanzajje ba zai iya ganuwa a wanda yake mai karewa ba.
إذا كان في الآخرة
Amma idan aka je lahira kuwa,
أبصارا باقية
kuma Allah ya azurta mu da idanu wanda suke wanzazzu, wanda suke tsayayyu a cikin ganin Ubangiji maɗaukakin sarki, to a nan gurin wanzajje zai ga wanzajje, domin a duniya wato ƙararre ba zai iya ganin wanzajje ba, ma'ana mutum ba zai iya ganin Allah ba, saboda mutum mai ƙarewa ne, Allah kuma wanzajje ne.
الباقي بالباقي.
To haka ma a lahira, to sai an je lahira, to lahira an wa mutane zubin da ba ƙarewa, to shikenan baƙi sai ga baƙi, amma fani ba zai iya ganin baƙi ba. Na'am. Allah ka sa mu cikin wanda za su gan shi. Na'am. Kuma za a gan shi gwargwadon aiki, wanda za su dinga ganin Allah duk sati akwai, duk kullum akwai, kwana biyu, kwana uku, duk awa, waɗanda Allah ma ba zai ɗauke musu ba. Allah ka sanya mu cikin su, domin ganin Allah daɗi da darajarsa ta isa, ta isa tun ya je Allah ya ga Allah, ko ba abin da ya bi shi daraja. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai dinga cewa ‘yan aljanna, ne muku baiwa, suka ce iya Ubangiji. Ku ƙara buri, suka ce me za mu nema bayan ka yi mana komai? Sai ya ce bari in fito ku gani. Allah yana bayyana, suka gani sai su ce wallahi yanzu Allah baiwarka da ni'imarka da mannunka ya cika gare mu. To Allah ka cika man daga nan rabbul izzati. Na'am.
وهذا كلام حسن مليح.
Wannan zance ya zama ingantacce ne ko malihun, zance ne wanda yake wato ginanne, inda huwa alama fi wanda yake wato ginanne mai daɗi kenan. Na'am.
وليس فيه دليل على استحالة.
Amma dai babu wani dalili da yake korewa.
إلا من حيث ضعف القدرة.
Face kawai abin da yasa ba za a iya ganin Allah ba shine wato da'aful qudra, shine raunin ikon jikin, bai da ƙarfin da zai iya ganin, shikenan dalili. Shi gwanin manzo Allah ai ya huce zancen kace bai da ƙarfi, ya wuce jikin manzo Allah ka ce masa wai ai sai an sake juya shi ko an sake gyara, ina. So da shi komai sai da ya bi gabarsa, ba abin da bai ban masa ba. Duk abin da ake gani, ya bi idansa ya ce ma za galbasarwa ma daga, ya bi zuciyarsa ya ce ma ka zawal fu'adu mara, ya bi kirjinsa ya ce alam nashara laka sadrak, ya bi harshensa ya ce ma yantiqu anil hawa, ya bi hannunsa ya ce masa yadullahi fawqa aydihim. Shi ya amma Allah ya ce to hannun naka nawa ne a jiki. To duka Allah ya yi masa wannan, sai ka ce to kuma wanne yabo ake nema, wanne gyara zai babu, kuma gaba ɗaya ya yabe shi ma a dunkulensa, sai masa innaka la ala khuluqin azim, ya insanul kamil ne. Na'am.
إذا قوى الله تعالى من شاء من عباده.
Idan Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafi wanda ya so daga cikin bayansa,
وأعده على حمل أعباء الرؤية.
kuma ya ba shi iko na iya ɗaukan ganin Ubangiji maɗaukakin sarki,
لم تمتنع في حقه.
wannan ba za ta zama korariya ba a cikin haƙƙinsa.
وقد تقدم ما ذكر من قوة بصر موسى.
Haƙiƙa mun gabatar maka da abin da yake na ƙarfin ganin Annabi Musa da shugabanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama,
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ونفوذ إدراكهما بقوة إلهية.
da kuma wato abin da Ubangiji ya hukunci gare shi na gani a cikin wato ƙudura ilahiya ta Ubangiji,
إلهية منحها إدراك
wato wacce take ta Ubangiji, wacce take mai ƙarfi, wacce za ta iya ba shi ga damar ya gani,
إدراك ما أدرك ورؤية ما رأى.
da iya ganin wato riskar abin da ya iya gani ɗin, tunda za ka iya gani ko baka gani ba. Za a iya ba mutum ido gashi yana gani ya kasa gani. Ni na ba da misali da wata. An ga watan azumi da ba yanzu ba. Tunda yanzu abubuwa sun yawaita midiya ba ma a fita neman wata. Amma da shekarun baya za ka fito ake ana leƙe ina watan yake. A cika a layi ko a wani guri ko fili ana ta neman sai an gan shi. Wani zai gan shi kuma wani har a watse ba zai gan shi ba. Ana cewa gayi can, gayi can, gayi can, amma ba zai iya gani ba. Ba kuma idan gurin yake kallo. Shi yasa sai ya ce maka wato idan ma ta iya riskar abin da ake so ta gani din. Na'am.
والله أعلم.
Allah ne bokan sani.
وقد ذكر القاضي أبو بكر
Alƙali baban falal ya faɗa
أثناء أجوبته على الآيتين.
a tsakiyar lokacin da ake masa tambaya akan wannan ayoyi guda biyu yake ba da amsoshinsu.
ما منع
Ma'anahu.
أن موسى عليه السلام
Menene ma'anar cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu
رآه الله في فضائل خر
ya ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma da ya gan shi sai ya faɗi yana mai wato suma da ganinsa, magashiyan ya faɗi ya suma. Na'am.
وأن الجبل رأى ربه.
Me ma'anar faɗin da ake cewa wai dutse ya ga Ubangijinsa fasara dakkan, shi ma sai ya kasance abun rududdigewa da riska
بإدراك خلقه الله له.
da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi gare shi, kuma wato ya fitar da shi gaburansa.
واستنبط ذلك. والله أعلم في قوله
Allah ne masani cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ولكن انظر إلى الجبل فإن مكانه فسوف تريني.
Wai ce bari dai kalli zuwa dutse, idan ya tabbata a gurbinsa da sannu za ka ganni.
ثم قال فلما تجلى للجبل
Sai ce yayin da Ubangiji ya tajalli akan wannan dutse, ja'alahu dakkan, sai dutsen ya gargaje, wa kharra Musa sa'iqa, annan Musa ya faɗi. Sai aka ce to Musan ya ga Allah ne ya suma ko dutsen ne ya ga Allah ya suma? To shine abin da yake so ya gaya maka. Na'am.
جعله دكا وخر موسى صاعقا.
Ya sanya shi wato abin rididdigewa, ya sanya Annabi Musa ya faɗi yana magashiyan.
فتجليه للجبل
Ubangiji ya tajalli akan dutse,
هو مذكور له.
shine wannan abin da yake mabayyani gare shi, har sai ya gan shi a bisa wannan faɗi.
حتى رآه على وقال جعفر بن محمد.
Jafar ɗan Muhammadu Sadiku ya faɗa, ɗan Muhammadu Baƙiru, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
شغله بالجبل.
an shagaltar da shi da dutsen ne har Ubangiji ya tajalli.
حتى تجلى.
Walau la zalika, da ba da haka ba, lamata sa'iqan, da mutuwa zai. Da Allah ya ce masa kalli dutse, to sai aka shagaltar da shi kawai yana ta kallon dutse har hasken zati ya zo ya faɗa kan dutse, ya sauka kan dutse. To yana sauka kan dutsen shine dutsen ya dagargaje shi kuma ya suma. Aka ce da ba a shagaltar da shi da kallon wani abu, kawai Allah ya ce daga kanka sama ko kalli guri kaza, gani nan zan tajalli akan dutsen. Yace to lamata sai kan da Annabi Musa faɗuwa zai ya mutu. Na'am.
ولولا ذلك.
Ba da ban haka ba lamata.
ولولا ذلك لمات صاعقا بلا إفاقة.
Da ba dan haka ba, da shi kenan Annabi Musa zai faɗi ya mutu ba tare da ya farka ba.
وقوله هذا
Faɗinsa wannan da yake cewa
يدل على أن موسى رآه.
da yake shiryarwa zuwa cewa Annabi Musa ya gan shi.
وقد وقع لبعض المفسرين في الجبل أنه رآه.
Haƙiƙa wasu malamai sun tafi akan cewar lalle zati na Ubangiji maɗaukakin sarki Ya fada akan wannan dutse ko ya sauka kan wannan dutse sai ya gan shi.
برؤية الجبل.
Shi kuma da ganin da dutse ya ga Allah.
واستدل من قال برؤية سيدنا.
Wannan ke kore wata daraja ce da Allah ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فليس فيه قائل أيضا.
Yace sani dai babu wani abin da yake matabbaci a cikin dalili yankakke ko kuma nasi
ولا نص. إذ المعول به على آيات النجم.
wanda zai zama wato abun dogaro a kansa sama da waɗannan ayoyi da suka zo a cikin suratul najmi, wanda Allah yake faɗe a cikin Alƙur'ani ya ce wan najmi idza hawi ko ma dalla sahibukum me wa ma gawi wa ma yantiqu anil hawi in huwa illa wahayi yuhi allamahu shadidul wi zu mirratin fastawi ko. To ice iya wannan surar da take cikin suratul Najm kadai ta isa ta nuna maka cewar shugaba manzo Allah ya ga Allah, ya gan shi kuma da idanunsa na goshi. Na'am.
وما جاء فيهما معصوم.
Ice amma wannan ja'in ja da kaga ana ta yi dama wannan an same shi tuntuni ne, saboda haka ba wai bakon abu ne ba. Eh, tuntuni an samu wannan, wasu na an gani wasu na ba a gani ba. Amma manzo Allah ya faɗa ya ce ra'aytu rabbi fi ahsani suratin, na ga Ubangiji na a mafi kyawun gani da ake yi, ya ce to a mafi kyawun gani na ga Rabbul Izzati. Na'am.
والاحتمال لهما ممكن.
Kuma wato abin da yake ɗaukuwa gare shi shi ma mai yiwuwa ne.
لا حاصل قاطع بذلك.
Ice amma babu wani shi ma wato wani asari na hadisi wanda yake yankakke mutawatiri da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bizalika akan haka.
وحديث ابن عباس.
Amma a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi,
خبر عن اعتقاده.
shine abin da ya ƙudurce na wato labarin da ya bayar na ƙudurin ganin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
لم يسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Bai zama abin jingina shi ga shugaba ba sallallahu alaihi wasallama.
ويجب العمل باعتقاد مضمنه.
Ko kuma ice ya wajaba a yi aiki da shi da abin da aka ƙudurce ko aka yi itikadinsa a gare shi.
ومثله حديث أبي ذر في تفسير الآية.
Na'am, daga misalinsa a cikin hadisin Abu Zarr Gifari da ya ba da tafsirinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne da Imam Muslim ya rawaito shi, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hal ra'aytu rabbaka, shin ya Rasulullahi kaga Ubangijinka? Tambayar da aka yi mara, sai ya ce ra'aytu Nura rabbi, na ga hasken ubangijina. Wasu ka ce ra'aytu nur rabbi shine matsayin yana tafa da ra'aytu rabbi, na ga ubangijina. Wasu ka ce a cewa in ra'aytu nuran, na ga haske ne, wannan hasken yana nufin na ga ubangijina ne madaukakin sarki. Na'am.
وحديث معاذ محتمل للتأويل.
Amma duk hadisin Mu'az ibn Jabal dukkaninsa ya tattare wannan abubuwan, abin da ya shafi wannan da dukkanin abin da za a kafa hujja ko dalili da shi.
وهو مضطرب الإسناد والمتن.
Ice kuma shi wannan hadisi ya kasance hadisi ne wanda ya zo wato da zantuttuka ko maganganu a cikin sanadinsa da kuma isnadinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. To mune wa Allah godiya da ya kaddara mana yau mun yi karatu a gurguje. Za mu rufe karatu gobe ne insha Allah ta'ala. Wannan dalilin ya sa muka ɗan ja don muna so mu je kan asali da zai mana daidai da za mu rufe. Insha Allah ta'ala gobe za mu yi hatama saboda tafiya da nake sa ran gabatarwa insha Allah ta'ala ranar ko Asabar ko Lahadi insha Allah. Amma dai za mu rufe gobe, sai kuma Allah ya kai mu bayan sallah, wai wata shekara kenan insha Allah ta'ala. Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya yi mana damuwoyinmu, abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, wanda suka kawo kansu gare mu ka gare ka Allah ya biya mana. Allah muna kaskantar da kanmu gare ka, wanda muka yi daidai naka ne, wanda muka yi kuskure namu ne, Allah ka yafe mana shi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Da suke zukatan mu kafin mu sanin su, Allah ka biya mana su. Allah, damuwoyin da suke zukatan mu kafin mu sanin su, Allah ka yaye mana su saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi bil Mustafa. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الله بالله ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين.